Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Mai Sandar Girma kashi na biyu. Masu sauraro, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu ko kuma ba ku yi mana subscribe ba, yanzu za mu ɗora a inda muka tsaya a baya. Wani gigitaccen mari ta ɗauke shi da shi tare da hankaɗe shi ya dafa kuncinsa. Kamo ta ya rungume ta tare da kissing nata ya ce, "Ba zan iya yi miki komai ba, ba zan wuce wata ɗaya ba a Nija, waye kike so na gaishe miki da shi? Ki bani address ɗin gidanku, zan je na gaida mama da baba." Ɗaga masa hannu tai ta ce, "Ya ishe ka haka Tahir, babu ruwanka da farin ɗina, ka sakar min bag ɗina na tafi, ba zan iya zama a nan ba." Sakar mata jakar yayi yana kallonta, ta ja wani uban tsaki ta juya ta fice da sauri. Ya bi hips ɗinta da kallo har ta yi kwana, ya koma ya zauna dafa da kansa yana furta, "Wai me aibina ne, me Habi ba ta so a gurina?" Bata wani ɓata lokaci ba tana fita ta samu taxi ta hau ta nufi unguwar da suke. Kasancewar dare ne, ko da yake su a ƙasar dare shine lokacin harkokinsu. Sauka ta yi ta bashi kuɗinsa ta shiga gidan, babu ko sallama ta faɗa ɗakinsu. Aisha da ke falon ita da wani saurayinta ta miƙe ta bi bayanta. A kwance ta tarar da ita, takalminta da jakarta babu wanda ta iya cirewa. Zama Aisha ta yi ta dafa bayanta ta ce, "Ban san yaushe ne za ki daina wannan kukan ba. Ban san yaushe za ki saba da wannan rayuwar da ƙaddara ta zaɓa mana ba Habi. Zuwa yanzu ya kamata a ce ke ce kika yi wa wani faɗa, ba ke ake yi wa ba. Yanzu meye matsalarki? Me ya sabbaba kukan? Bari na duba na ga me aka samo mana." Buɗe jakarta ta yi ta zaro kuɗin tare da zaro ido waje ta ce, "Wrappers na dollars? Wow, wani ɗan sa'ar kika samu, ko dai mayen naki ya dawo ne?" Miƙewa ta ta zauna tana jin zuciya ta ce, "Aisha, na rasa me yasa kullum burin Tahir ya cusa min baƙin ciki, kullum burinsa ya rinƙa tuno min da abubuwan da nake ƙoƙarin mantawa da su." Zama Aisha ta yi ta ce, "Ai tun da na ga wannan kyautar girman na san tasa ce, to yau kuma me ya haɗa ku, ku da ba ku rabo da rikici kamar ƙananan yara?" Kwantar da kai Habi ta yi, ta zayyane mata komai. Fanda da ta shigo ta zauna ta tafa hannu ta ce, "Ke fa 'yar iska ce, to kuma me abin kukan?" Ɗagowa ta yi idanunta yana zubar da hawaye ta ce, "Saboda na tsani ya ce yana sona, na tsani ya yi min maganar aure." Dariya suka yi har da tafawa. Aisha ta ce, "Ke kullum a banzar ki kike, yanzu me laifinsa dan ya faɗa miki sirrin zuciyarsa? Ina laifin wanda ya ce yana son ki, har yana burin aurenki duk da ya san wace ce ki, ya san ba kowa ba ce ke da ya wuce karuwa. Ni sai nake ganin abun ma ki yi murna ne da kike samun masu son ki ɗin." Ɗaga mata hannu tai ta ce, "To cewa ne ina so a so ni, a ƙyale ni mana, kada Allah ya sa a so ni. Sai me, na tsani duk wanda zai ce yana so na, a ƙyale ni na yi rayuwata yanda ƙaddara ta zaɓa min. Na yi imani da Allah, da mahaifiyata ba ta bi ruɗin soyayya ba, da ba mu tsinci kanmu cikin wannan ƙazamar rayuwar ba. Aisha, me daɗin soyayya, me ribar soyayya in dai makomarta za ta zama irin tawa?" Kallonta suke cikin tsananin mamaki. Ta miƙe ta fara cire kayanta, sai da ta cire komai na jikinta tsaf sannan ta ɗauki tawul ta ɗaura. Ta faɗa wanka, ta tsaftace jikinta har ta gama wankan jikinta ƙamshin turaren jaruminta yake yi. Fitowa ta tana tsana dogon gashinta da tawul. Ta tsaya gaban miro ta matsi mai tana shafawa, bata ji buɗe ƙofar ba. Sai ji ta yi an zame tawul ɗin jikinta an kama nipple ɗinta ta baya. Ta sauke numfashi tare da zuba masa ido ta cikin madubi ta ce, "Me ya kawo ka ɗakina?" Murmushi ya ce cikin harshen Turanci, "Na kasa jure rashinki. Kin ƙi kula ni, sai kiranki nake ba kya ɗagawa, ina missing ɗinki." Zamewa ta yi a hankali ta ɗauki rigarta ta sa, ya faɗa saman gadon ya kwanta. Ita kuma ta fita ta ɗauko shayin gahawa da kaza ta dawo ta zauna tana ci. Yana kallon ta har ta gama, ya ce, "Ba na iya jure fushinki Habi. Yau dai sai kin bi ni mun koma otal room ɗina mun yi rayuwa a can." Taɓa baki ta ce, "Idan na ce na daina, na daina Patrick, ka ƙyale ni kawai." Tasowa ya matso gabanta ya ce, "Ni ban daina ba. Wai ma yaushe za ki bani baby ne? Na ba wa momi labarinki. Ta ce tana son yau na kawo mata ke ta ganki, sannan tana so na yi sauri na sama mata jika."
Kallon shi ta yi baki a sake har ya gama maganarsa, ta ja numfashi ta ce, "Kuma duk matan da ke garin nan ka rasa wadda za ka ce kana so ta haifa maka baby sai ni, saboda ka ɗauke ni shashasha ko?" Limshe idon sai ya ce, "Ki gane baby, ba wani abu ba ne don kin haifa min baby kyakkyawa mai kama da ki." Murmushin takaici ta ce, "Ka je kawai Patrick Harrison, zan yi tunani." Kwanciya ya yi a cinyarta, ya sanya hannunsa ya tallafo ƙasan na shanunta, ya sa harshensa ya lashe su a cikin rigarta, ya kama nipple ɗin yana murzawa a hankali. Ta lumshe idonta ta ce, "Na gaji Harrison, Tahir ya ƙaran min da ruwan jikina." Shafa saman chest ɗinta ya yi ya ce, "Baki ji kunyar faɗa min Tahir, wai waye Tahir ɗin nan ne? Habi, ina jin haushi fa." Lumshe idonta ta yi ta sanya hannunta ta ɓalla rigar, cikakku kuma tsayayyun na shanunta suka fito waje. Ta shafa kwantacciyar sumarsa ta Turawan Amerika, ta saita masa na shanun a bakinsa, ya yi saurin cafewa tare da lumshe ido yana tsotsa da wani salo na rikita brain. Yana mulmula ɗayan a hannunsa, ita kuma ta sanya hannunta ta zare belt ɗinsa, ta zuge zip ɗinsa, ta fito da antenna ɗinsa, tana wasa da ita, tana zagaye circle ɗinta da yatsanta. Shi kuma yana ƙara fito mata da ita har ta kai ga ta janye na shanunta daga bakinsa, ta cire rigar jikinta. Goho ta yi masa, ta sanya masa bolbo ɗinta a saitin bakinsa, ita kuma ta kama antenna ɗinsa ta sa a bakinta tana yi mata sha na fitar da mutum a hayyacinsa. Shi ma yana shan abinta, hannunsa na saman na shanunta, haka suka wanzu suna ta tsotse lungu da saƙo na junansu. Har ta samu ta sanya shi ya gamsu a bakinta, ta yi saurin janyewa. Ta janyo tissue ta tofar a kai, ta miƙe da sauri ta shiga bathroom, ta kuskura bakinta, ta jefa sweet ta dawo. Ruwan Tahir kawai take iya haɗewa ba tare da ta ji tashin zuciya ba. Haka a duniya shi ɗaya ne duk masifarta baya yin sex da ita da wata kariya. A cewarsa ya ce shi matsayin matarsa yake kallonta. Idan ciwo take tsoro, to shi ya yarda da kansa ba shi da ko ciwon sanyi, saboda shi ma ita ɗaya ya yarda ya yi mu'amala da ita babu kariya ɗin. Duk da shi dama mutum ne muskili, kuma shi abin da ya ɗauka jin daɗi shi ne ka yi wannan rayuwar da wacce kake so. Tun kafin ya haɗu da ita ya yi alkawarin ya daina tarayya da mata kowane iri. To da Allah ya tashi sai ya haɗa shi da Habi. Tun haɗuwarsu ta farko Allah ya jarabce shi da masifaffen sonta da kishinta. Sama da shekara guda kenan yake bin kanta ta yarda su yi aure taƙi. Ƙarshe ma kamar yadda suka rabu yau haka suke rabuwa ko yaushe baram-baram, amma ba su taɓa yin rabuwa mai munin ta yau ba da har ta ɗaga hannu ta mare shi. Ita kanta abin ya tsaya mata a rai, duk da tana alaƙanta hakan da baƙin cikinsa na jaraba da ya ƙi rabuwa da ita, duk da kasancewar ita ma tana azabtuwa da rashinsa idan ya yi mata nisa, saboda shi ɗaya ne take sakin jikinta da shi su yi rayuwa son ransu ba tare da tana jin tsoron komai ba. Kuma shi ɗaya ne idan ya sadu da ita ba ta shiga damuwar da take shiga idan sauran gama garin mutane sun yi da ita. Amma ta kasa aminta tana son shi, hasali ma so take ta cusa wa zuciyarta tsanarsa. Wannan tunanin da ta tafi ya hana ta sake sauraron Patrick Harrison. Kawai ta koma saman gadon ta kwanta ta zuba wa silin ido. Idanunta na zubar da hawaye. So tari takan ji tsanar kanta idan ta kalli wannan ƙazamar rayuwar da ta ƙaddara da son zuciyar mahaifiyarta ya zaɓa mata. Kullum idan suka yi waya da aminta takan ce mata, "Habibatullah, ki kula da kanki, ki tsare mutuncinki a duk inda kike. Habiba, zuciyata ta kasa nutsuwa da zamanki a Saudiya. Duk da idona baya gani, amma na fi son ganinki a kusa da ni, ina ganin giftawarki. Ki dawo gare ni Habiba, wuya ba ta kisa sai kwana ya ƙare." Inda mahaifinta kullum yake faɗa mata ta tsaya ta nemi kuɗi ko ta wani hali, har yana kuranta ta wai kyau iya kyau, babu abin da zai hana ta tara dukiya idan har za ta yi amfani da damarta. Yakan ce, "Wannan lusarar uwar taki banda kunci babu abin da za ta koya miki in ma kin dawo." Akwai lokacin da har cewa idan ta baro Saudiya ba zai taɓa yafe mata ba. Shi kawai 'yar 50,000 70 ɗin da take tura masa duk wata yake dubawa, ba wai makomar rayuwarta ba. Kullum takan yi kuka tare da cizon yatsa na kasancewar mahaifinta a matsayin uba a gare ta. Takan ji tsanarsa wani lokacin har da jin haushin mahaifiyarsu da ta zaɓa musu shi a matsayin uba. Kamotan da aka yi ta ji an rungume ta shine ya dawo da ita hayyacinta.
Ya sa hannunsa yana share mata hawayen ya ce, "Ki daina kuka Lovely, rayuwarki abar alfahari ce a gare ni. Ni fa idan kika yarda muka haifi baby sai mu yi aure." Katse shi ta yi da sauri ta janye a jikinsa ta ce, "Na ji, tashi ka je." Da sauri ya kalle ta ta ce, "Yes, ka tashi ka fita, ka tura min kuɗi na akawun ɗina." Miƙewa ya ce, "Okay." Kawai ya fice. Ta sake kwanciya ta runguma filo. Ta rushe da kuka ta ce, "Wannan ƙazamar rayuwa wace iri ce marar makoma? Allah ka kawo min ɗauki, ka ganar da mahaifina ya bar ni na koma ƙasata." Su Aisha ne suka shigo, ta dube su, su ma ita suke kallo. Fanda ta ce, "Kin ga shegiyar yarinyar nan ta gama kwashe daɗinta, an cika mata akawun ɗinta, amma ta zauna sai kuka take wa mutane." Kawar da kai tai suka ce mata, "Mun tafi chilling, ko za ki taso mu tafi?" Girgiza kai tai ta ce, "Sai kun dawo, kwana biyun nan na rasa me yake damun zuciyata." Taɓa baki suka yi suka fice daga ɗakin suka barta tana karanta wasiƙar jaki. Ba su dawo gidan ba sai ƙarfe 6 na safe. Kowace ta shigo mankas da ita, sun shawo sun bugu, kasancewar ɗakinta a kulle yake. Ba su shigo ɗakinta ba suka zube a falon. To itan ma ba ta rintsa ba, kwana tai tana juyi ta rasa tunanin me take. Idan ta rufe idonta hoton fuskar Tahir yake dawo mata lokacin da ta kwaɗa masa mari da kuma lokacin da suke tsotse-tsotsen junansu. Hakanan sai ta ji sha'awarsa ta bujuro mata da yi ta juyi da matsa-matsan cinyoyi. Haka ta kwana tana fama sai bayan ta yi sallar asuba bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai 2 na rana. Tana tashi wanka ta yi kawai, ta yi alwala, ta yi sallah, sannan ta nemi abinci ta ci. Sai lokacin hankalinta ya kai kan wayarta da ta sanya ta a silent tun jiya da suna tare da Tahir. Miƙewa ta yi ta ɗauko ta da sauri ta fara dubawa. Gabanta ya faɗi saboda ganin kiransa ya fi 20. Komawa ta yi ta zauna sannan ta kira sa cikin sanyin jiki saboda masifar tsoron tijararsa take yi. Gabanta na faɗuwa haka ta ji ya ɗaga wayar da wata wahalalliyar murya ya ce, "Ki zo gidana Habi, zuciyata za ta buga." Katse shi ta da sauri ta ce, "Subhanallahi, dama baka tafi ba?" Bai tsaya ba ta amsa ba ya kashe wayar. Ta miƙe da sauri cikin sanyin jiki ta ɗauki wata matsiyaciyar doguwar riga tight ta sa. Ta gyara gashinta ta sake shi a baya, ta ɗauki ɗan kunnen gwal siriri da sarƙarsa ta saka, ta ɗauko handbag ɗinta da takalmi ta sa, ta ɗora wata hula malafa a kanta. Za ka rantse da Allah wata Black America ce. Fitowa ta suka yi karo da Patrick, ta kawar da kai, shi kuma ya tare mata hanya ya ce, "Ina za ki haka?" Limshe idonta ta ce, "Zan je gurin Tahir, ba shi da lafiya." Da sauri ya ce, "Ayya, sorry." Ya matsa ya ba ta hanya ta fice, ta samu taxi ta ba shi card ɗin anguwar suka tafi. Suna zuwa ta sallame shi ta nufi gidan da ke masu gadin gidan masu santa ba su yi mata wani yawa ba, suka ba ta hanya ta shige. Tana tafe duk wata halittar jikinta na motsi har ta kai ga shiga babban falon gidan. Ta fara kalle-kalle tana taunar cinkam ƙasƙas tana yatsina fuska. Ji ta yi an finciko ta, ta faɗa jikinsa, ya lumshe ido tare da sakin ajiyar zuciya. Ya haɗa bakinsu guri ɗaya yana tsotsar yawun bakinta mai ƙamshi, yana ƙara shigar da ita jikinsa yana shafa mazaunanta. Janyewa ta yi a hankali cikin alamun kasala ta ce, "Me yasa ka kira ni gidanka bayan ka san ba tsari na ne hakan ba?" Shi ma miƙewa ya suna fesin juna ya ce, "Ni ma ba tsari na ba ne, kawai na kasa jure wulaƙancinki ne tun bayan rabuwarmu. Ƙirjina yake ciwo saboda damuwar da kika bar ni da ita. Ga wata masifaffiyar sha'awa da take damuna. Na kira ki ya fi sau 20 baki ɗaga ba. Habi, ban san me yasa kike son jana a ƙasa ba." Lumshe idonta ta yi ta kwantar da kanta a saman curarren faɗaɗɗen ƙirjinsa. Wasu hawaye masu zafi suka ƙwace mata, ta yi saurin sharewa, amma sai da ya ji ɗuminsu ya burkito ta ya tallafe bayanta da hannunsa, ya sa harshensa saman kuncinta yana lasar hawayen nata har zuwa saman gashin idonta da salonsa mai tsayawa a zuciya. Zamar da ita ya kwantar da ita saman kujerar yana shafe ta tana sauke numfashi. Ya sake mayar da bakinsa saman nata yana tsotsar harshenta da lips ɗinta zuwa kunnenta. A hankali ya ɗora hannunsa saman na shanunta. Suka ja numfashi a tare ya buɗe faffaɗan wayar rigarta. Ya sa hannunsa ciki yana shafa kan na shanunta, ta rintsa idonta da ƙarfi saboda numfashinta da ta ji yana barazanar ɗaukewa. Kama kan na shanun yana mulmulawa yana kallon kyakkyawar fuskarta Ta yi saurin sanya hannunta ta saƙalo shi tare da tura hannunta cikin boxers ɗinsa. Ta fara lailaye twins ɗinsa, tana shafo antenna ɗinsa a natse cikin salansu na mantar da mutum duniyarsa. Ya saki numfashi tare da zara boxers ɗinsa, ya ɗaga ta cak, ya cire mata rigar. Ya yi saurin ɗora bakinsa saman kan na shanun nata ya fara tsotsar su. Ta saki numfashi tare da ɗaukan ɗayan hannunsa ta tura a ass ɗinta, ya sanya yatsa ya fara karkaɗawa. Ta ƙanƙame shi da sauri tare da cewa, "Oh sweetheart, I love you too. Ah, Tahir, za ka kashe." Zubewa suka yi, ya ci gaba da tsotson chest ɗinta yana wasa da ass ɗinta, ita kuma tana mulmula antenna ɗinsa. Suna ta shafe-shafen su sama da awa guda, yana wasa da balbo ɗinta da bakinsa, yana tanɗa da tsotse ta, ita kuma sai ƙara tura masa take. Jin tana neman fitarwa ta sa ta saurin ture shi, jikinta na rawa, ya saurin kama antenna ɗinsa ya sanya mata a bakinta, ta lumshe idonta ta fara yi mata shan lollipop. Tana zagaye circle ɗin antenna ɗinsa da harshenta, shi kuma yana up and down a bakinta. Tana tsukewa tare da ɗan tara yawo kamar yana cikin jikinta, tana mulmula nipple ɗinsa, jikinsa ya ɗauki karkarwa. Ya saki wata ƙara tare da danna kanta, ya zubar a bakinta. Zarewa ya a hankali, ya ƙarasa zubar mata da ruwan a saman na shanunta. Ya sa hannunsa ya shafe mata shi, sannan ya sake sanya bakinsa ya kama na shanun nata, ya ci gaba da tsotsa tare da buɗa ta, ya fara sanya mata antenna ɗinsa a ass ɗinta. Ta ƙwalla ƙara saboda zafin da take ji duk sanda zai shige ta. Ta rasa me yasa duk lokacin da Tahir zai shige ta sai ta ji a jikinta, kuma idan yana zungurarta take jin wani rikitaccen daɗi, kuma ta auna dukkan samarinta shi kaɗai ne take jin hakan a gurinsa. Ta lura komansa daban ne, shi salonsa daban ne, tsayawa a rai ɗinsa daban ne, mai mantar da zuciya tunanin duk wani namiji a duniya. Caccakar ta yake yi da sauri da sauri yana nishi tare da fusgo numfashin daɗi. Ita ma tura masa take, tana ɗaga masa, tana taya shi up and down ɗin, tana danna shi ciki, suna kukan daɗi, in ban da ihunsu babu abin da kake ji. Ɗaga ta yi ta juya masa, ya sake mayarwa ciki, ya ci gaba da pumping nata. Sai da suka ƙoshi suka yi hani'an, sannan ya zara jikinsa daga nata. Suka zube a falon suna manne da juna suna sauke numfashi. Ya ɗago ta ya aza ta a ƙirjinsa. Komai ƙara kwance masa yake a kan yarinyar, sonta da ƙaunarta da kishinta yana azabtar da shi. Amma ta ƙi ba shi haɗin kai. A hankali ya ce, "Mutum nawa kike mu'amala da su bayan ni?" Buɗe idanunta ta yi da suke lumshewa, ta sake shigewa jikinsa, ba ta son irin wannan tambayoyin nasa, fusata ta suke yi. Sake ɗago kanta ya ce, "Ki bani amsa." Cikin alamun ƙosawa ta ce, "Uku." Da sauri ya ce, "What? A kuma su ma sex suke yi da ke? Suna jin wannan daɗin da nake ji, suna tsotsar ki kamar yadda nake, ke ma kina yi musu abin da kike yi min?" Ba tare da damuwar komai ba ta kaɗa masa kai ta ce, "Ba sosai nake yin sex ba, 'cause ba kowane namiji ke iya kashe min sha'awata ba, amma ina romance sosai, a nan ma na fi ƙwarewa." Cikin ƙaraji ya ce mata, "Ya isa haka Habi, Allah ya isa, wallahi Allah ya isa na, kin cuce ni Habi, me yasa kowane kare da jaki zaki ringa bashi kanki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Habi, kuma su ma haka kike yi musu?" Kawai sai ya tashi zaune, jikinsa na wata muguwar karkarwa, ya ɗauki boxers ɗinsa ya sa ya ce, "Ƙarya kike wallahi Habi, ba za ki ringa gauraya ni da wani ɗan iskan ba. Wannan karan ba zan roƙe ki ba kamar yadda na saba, kuma ba zan ƙara cewa da ke ki so ni mu yi aure ba, amma zan raba ki da duk wani ɗan iska da kike mu'amala da shi. Dolen ki ki zauna da ni is only, kuma ki yi rayuwa da ni kamar ta miji da mata. Ni fa ban ce miki zaman dadiro ba, a'a, zama za mu yi kamar zaman aure, kuma mai ‘yanci, zan baki ‘yanci, zan baki duk abin da kike so, kuma dolen ki ki koma sanya dogayen riguna da niƙab. Wannan fa ba shawara ba ce, wajibi ne." Masu sauraro, nan ne zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Mai Sandar Girma. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku masu sauraro.